فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ba haka ine muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana Asabar 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato sha nawa? 14 ko?
14.
13 ko 14?
14.
14 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan babban masallaci mai albarka na Kandegar National, wato masallacin Juma'a na Kandegar National, wato a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. A kamar yadda muka saba a wannan waje mai albarka muna gabatar da tafsiri wato bayan sallar tarawih zuwa lokacin da Allah ya sauƙaƙe. Yau ma gashi Allah ya kawo mu don ci gaba da wannan karatu na tafsiri. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. A wannan kuma shine darasinmu na 24 a wannan shekara a cikin Suratun Nisa. Wannan kuma shine darasinmu na 27 ko? Ko ba haka ba?
Na'am.
Ko da takwas? A?
Da bakwai.
Ashirin da muna darasi na 24. To cikin Suratun Nisa darasinmu na 27 ne.
Na'am.
Kun gane ko? Shine darasi na 27 a cikin Suratun Nisa. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 70 da nawa? Ko 50, eh?
A'a, 70 bayan nan.
Na ɓace wajen buɗe kwa. Yawwa. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 72 ko?
70 da Na'am.
To amma duk da haka, ko in ce 73, amma saboda waɗansu bayanai da ba mu karanto ba a ƙarƙashin ayoyin, za mu faro tun daga kan aya ta 72, wato sai mu kai aya ta 72, aya ta 73, sai mu yi bayanan da za mu ƙara akan waɗannan ayoyi, sannan kuma mu ci gaba daga aya ta 74. Allah ramma Allah subhanahu wataala ce wa inna minkum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي، قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa inna minkum laman la yubaddi'an. Wato lalle daga cikinku kuwa Allah yana magana ne da munafukai ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Lalle daga cikinku ku munafukai irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul wa ashabuhu, kamar yadda mai Jalalain shi ma haka ya faɗa. Haka nan za mu karanto asar a cikin wato Imam Ibn Kathir ya kawo, wato ana magana ne da munafukai ba sahabban manzan Allah ba. Allah yana zargin munafukai da cewa lalle daga cikinsu, ya ce lalle daga cikinku akwai waɗanda suke jinkiri idan an ce a fito yaƙi, suke laƙai-laƙai, ba sa sauri, kun gane ko? Suke jinkirtawa saboda rashin son a fito a yi jihadi, a yi yaƙi don ɗaukar karma Allah. Daman daga cikin aƙidar su munafukai ba sa so a fita yaƙi tare da su, domin suna tsoron mutuwa, saboda in an kashe su sun san za a kashe su ne akan kafirci ba akan imani ba. To shine Allah yake ba mu labari, lalle daga cikin ku munafukai akwai wanda yake yin jinkiri idan an ce a fito yaƙi. Sannan fa ina asabatkum musibatun, idan musiba ta samu muminai a wajen yaƙi, mun gane ko, ta hanya aka kashe su ko aka karya su suka ji rauni, aka ci galaba a kansu, sai waɗannan munafukai masu jinkirin zuwa yaƙi sai su ce qala qad an'ama Allahu alayya, haƙiƙa Allah ya yi mana ni'ima ta yadda bai bari mun tafi ba, ta yadda Allah bai sa mun bi su ba, domin da mun bi su idan lam akun ma'ahum shahida. Wato suna jin daɗi, suna murna da wannan cewa wai Allah ya musu ni'ima, domin mai izlam akun ma'ahum shahida, dan ban halatta tare da su ba zuwa ga gurin yaƙin nan. Sai su dinga godi, wai suke cewa suna murna, suna cewa Allah ya musu ni'ima. Mun gane ko? Sannan sai Allah ya ce wala in asabatkum fadlun, ko wala in asabakum fadlun, amma idan falala Allah alheri ya same ku ta hanyar kuka ci nasara, kuka ci galaba akan makiyanku, sai su waɗannan munafukai sai su dawo kuma suna wato jin takaicin ya ba su je ba. Shine Allah ya ce sai su zo wato la yaqulanna, sai su dinga cewa suna masu nadama, ai nadiman, kun gane ko? Suna a halin nadama, ka an Allah ya ba mu labarin ce ka an lam takun bainakum wa bainahu mawaddatun, kai ka ce wannan munafiki da zai zo ya nadama da ku muminai, kamar babu wata, akwai soyayya, akwai wata soyayya da ta kasance a tsakaninku, bayan ku ƙiyayya ce a tsakaninku, ko ba haka ba? Domin munafiki baya san mumini, kullum fatan sharri yake masa. Amma yanzu da kuka ci yaƙi kuka samo ganima, sai ya zo ya marairace ya dinga cewa ya laitani,
Kuntu ma'akum.
kuntu ma'akum. Kaga sai Allah ya fara gabatar mana da irin sifa ta munafunci, zai zo ya daɗin baki ka allam takun mawaddatan, ko kamar ya kasance babu wani soyayya tsakaninku, zai zo yana wato faɗin wa'annan maganganu. Wani irin maganganu ne? Shine zai ce ya laitani, ya kaito na, kalma ce ta nadama, tana wato wacce take nuna da na sani, wato kalma ce ta nadama wacce take nuna da na sani, mutum yana raɗaɗin abin da ya faru gare shi. Shine zai ce ya laitani kuntu ma'ahum, ya dai kai tona da na kasance tare da waɗannan muminai yadda suka ci nasara suka samu ganima, ni ma in samu, fa afuza, sai in samu rabona, in rabauta da abin da ake samu na ganima, fauzan, wato rabauta aziman wacce take mai girma, wato don ya karɓi ganima da wato abin da ake samu na duniya. Amma shi ba menene, ba lahira ce a gabansa ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Kullum shi gurinsa ya samu duniya. To wannan ayar a ƙarƙashinta al'imam Ibn Kathir ya kawo maganganu, ya kamata Kawo su a taƙaice muwa ƙarƙashin ayar da maganganun da malamai suka yi akan wannan aya. Imam Ibn Kathir ya buɗe ya ce, ya amurullah ibadahul mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar wato bayansa mu'minai, domin yana fara bayani tun daga kan ya ayyuhal ladina amanu kuzu hidrakum. Kun gane ko? Tun daga nan ya ɗebo bayani. Kenan Allah yana umartar bayansa muminai bil akdhil hadri min aduwwihim, su riki saunarsu, su riki wato saunarsu, kada su shagala, kada su sakankance ma makiyansu kafirai. Kun gane ko? Allah yake gargaɗi ga muminai, wato su riƙe, su kula da kansu, kada su bar wato su yi sauna, wato kafirai su zo su hallaka su. Wa hadha yastalzimu lahum bil i'da'i al asliha, wannan kuma zai lazumta musu shirya makamai. Makamai kala biyu ne, akwai as-silah ar-ruhi was-silah hissi. Ta yadda za su shirya wato makamai na ruhi shine su gyara imaninsu, su ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yi masa biyayya. Shi yasa za ku ga kafin a fita yaki sai a ɗan kwanaki ana azumi, domin wannan azumi yana koya mutum haƙuri, yana ƙara mutum imani, ana ƙara shiryawa kenan. In gane ko? To Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar muminai su yi wannan shiri, sannan su tanadi makamai wanda ake gani, makaman da ake gani, bayan makaman da suke na ma'ana shine imani da sauransu. Imam Ibn Kathir ya ce to shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya umarci wato bayansa da haka. Sannan ya ce wal adadu wat takthir, sannan ya nuna su shirya wajen ɓangaren in fita za a yi kaɗan to ga yadda za a yi, sannan in za a fita da yawa ma ga yadda za a yi. In annabi ya fita to sai ku fita ga baki ɗaya, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wata runduna, to duk wanda aka ayyana shi kada ya ƙi tafiya. Kun gane ko? Da Allah ya ce fanfiru subatin, sai wasu suka ci ai jama'atun, ku fita jama'a jama'a, jama'atun da jama'a kenan, sai ku tafi ku bi wannan.
Subata.
Ai wahiyar sariya, sariyatu ba da sariyatin kenan, wata runduna, wata yar jama'a zuwa wata jama'a. Malai ce wasibat, abin da ake cewa sibat jam'u subatu, shine wa qad tujma'a subatu ala subiyin ko subiyun. Mun gane ko? Subiyin kenan ana mata jam'i da subiyin. Abinda dai ake nufi wata jama'a wacce rundunar da shugaba ya tura ta tafi yaƙi, wato shi bai shige ta ba. Aka samu hadisi daga Ali bin Abi Talha, Allah ya ƙara masa yadda. Ala Ali bin Abi Talha an ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa qauluhu, faɗin Allah madaukakin sarki, fanfiru subatin, faɗin Allah fanfiru subatin, ya ce ai usaban yu'na saraya almutafarriqina, ana nufin wata 'yar jama'a wato wacce take rinduna, wacce take ta daban-daban, wanda babu shugaba a tare da ita, wato asalin shugaba sai dai ya wakilta wasu su tafi. A winfiru jami'a ay ya'ni kullukum, wato a winfiru jami'a ko ku fita ga baki ɗaya, ai yana nufin dukkan ku. Kun gane ko? Ruya an Mujahid, wa haka za ruya an Mujahid, haka na aka rawaito daga Imam Mujahid. Kun gane ko? Mujahid ɗaya daga cikin manyan mufassirin ne, kun gane ko? Ko mufassiruna. Yace wa Ikrama, da Imam Ikrama, wa Siddi, da Imam Siddi, wa Qatada, da Imam Qatada, wa Dahhak, da Imam Dahhak, duk waɗannan masana tafsirin Alqur'ani ne. Wa Ata al-Khurasani, da Ata al-Khurasani, wa Muqatil, afwan, da Muqatil, da Muqatil bin Hayyan kenan. Mun gane ko? Dukkan waɗannan sun tafi akan abin da ake nufi da subatin, shine saraya, wata 'yan runduna wacce shugaba baya cikinta. Sannan sun tafi akan awin firu jami'an, Ana nufin dukkanin wato jama'a tare da shugaba su fita ga baki ɗaya. Wannan shine abin da wato wa'annan manyan zaratan malaman tafsiri suka tafi akai. Amma wa qawluhu, faɗin Allah madaukakin sarki, inji Ibn Kathir ya kawo, ya ce wa inna minkum lamal la yubaddi'anna.
Na'am.
Yace qala Mujahid wa ghairu wahid, Imam Mujahid da wani daga cikin magabata wanda ba mutum guda ba, nazal ya ce, sun ce nazalat fil munafiqina. Kaji ko maganar da muka faɗa, wannan aya ta sauka ne dangane da munafikai.
Na'am.
Ba a jingina masa sahabbai cewa su suna jinkiri, a su sahabbai saboda imaninsu daga annabi ya ce za su yi gaggawa su fito. Mun gane ko? To ya sun ce munafukai take nufi, su ne suke wato jinkiri. Ai suka ce abin da ake nufi la yubatti anna, ai la yakhtalifanna anil jihad, suna yin jinkiri dangane da fita yaƙi wajen wato a fita yaƙi fi sabilillahi, ba sa sauri su fita, suna yin jinkiri. Daman kuma alama ce ta munafiki wajen aikin alkhairi sai ya dinga jinkiri. Allah ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas. Hakanan duk wani aiki na alkhairi munafiki yana jinkirinsa saboda nauyi, imani yana mai nauyi. Sallah alama ce ta imani. To sai sallar isha da asubahi tana wa munafikai nauyi, ba sa iya zuwanta. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas. Shi yasa manzon Allah yake cewa a cikin hadisi, da sun san abin da ke cikin ta da sun zo ko da jan gindi ne, ko in ba su da kafafuwa ko da da jan duwawu ne su taho su zo su samu sallar isha da sallar asuba a jami'i. To wannan kenan alama ce ta kasa, wato alamar kasala ga aiki na imani alama ce ta munafunci. Allah ya mana tsari. To wannan shine Ibn Kathir ya kawo a ƙarshen ayan nan. Sannan sai ya ci gaba kuma da kawo magana akan cewa wannan aya wa yahtamilu an yakuna al-muradu annahu yubatta huwa fi nafsihi wa yubatti'u ghayrihi an jihad. Shi munafiki yana iya ya jinkirtar da kansa kuma ya jinkirtar da waninsa. Ta yaya? Can ba kuma ce farko a cikin suratul Nisa mun karanta inda Allah yake cewa allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl.
Na'am.
Da Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur.
Mukhtalan fakhura.
Allah baya son mai takama, baya son mai girman kai, mai yawan alfahari, baya son mai yawan alfahari, baya son mai sai ka bukka ce Allah su waye masu yawan alfahari? Su sai ce allazina yabkhaluna, su ne masu yin rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, kuma suke umartar mutane da yin rowa. To kaga a wancan wajen muka ce ko da ba su ce wani in rowa ba, me aikata rowa su tana sa wanda baya rowa shi ma ya ga aikin rowa kamar wani abin yi ne, bari ya taba shi ma ya yi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Bahaushe yana cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Akwai at-ta'thir wa ta'assur. Lokacin da kake zaune da wanda yake da wata halayya, kai ma kana ƙoƙarin ka yi koyi da wannan halayya, ko ba haka ba? To kaga su ma waɗancan saboda rowa suna tare da waɗansu sai su koyi rowa. To su ma waɗannan munafukan idan suka yi jinkiri ba su fita yaƙi ba, wanda suke tare da su ne za su sai su jinkiri su ƙi tafiya yaƙi. Kun gane ko? Shi yasa mai ahalar yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasikin, bai halatta ga mubaligi ba mumini musulmi ya dinga abota da fasiki, wala mujalasatahu, ko ya dinga me zama tare da shi.
Fasik. Wala mujalasatu. Zama da shi.
Kun gane ko? Bai ghairi daruratin, ba tare da larura ba.
Na'am.
To kaga duk abin da ake so, wato duk abin da za ka yi in na alkhairi ne, to man dalla ala alkhair falahu mithlu ajr fa'ili.
Mislu ajri fa'ili.
Duk wanda ya nuni a bisa wani aikin alkhairi yana da lada kwatankwacin irin wanda ya koya daga gurinsa, shi ma ya aikata, za a bashi lada irin nasa. Shi yasa duk mutumin da ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin aiki, kun gane ko, sai an bawa annabi sallallahu alaihi wasallama lada.
Duk wanda ya koyi da manzan Allah cikin aikin alkhairi, sai Allah ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lada. Hakanan duk wanda ya shedanci, ya aiki irin na shedan, to sai shedan ya samu mai rabansa. To ka sani cewa duk in ka zo da wata baɗala, ka zo da wani abu wanda yake mara kyau ne, ka aikata shi, wani ya gani ya kwaikwaya, to ka sani cewa ne sai ka samu gwargwadon irin zunubin nan da wannan wanda ya gani daga gare ka yi. Kun gane ko? Sai an baka irin zunubin shi. Yadda ka koyar da sallah ko ka yi sallah wani ya gani ya kwaikwaya, to za a baka lada irin ladan da aka bashi in yayi. To haka nan idan ka koyar da rawa, ka koyar da rawa ta 'yan daudu, ka koyar da mutane shaye-shaye, ko ka koyar da mutane wasu ɗabi'u marasa kyau, to duk lokacin da suka aikata wannan aikin sai an ɗibi wato kaso na wannan saɓon da zunubin da aka ba su an ba wannan wanda ya koya musu. Allah ya mana tsari. To su ma munafukai wannan jinkirin da suke yi, Mala ya ce zai iya yiwuwa kuma suna jinkirtar da wasu, domin wani ke sa wani ya rauni, ko ba haka ba? In kai himma kai ƙwazo, sai wani ya koyi da kai, shi ma ya ƙwazo. In ka ƙi yin ƙwazo, ka tsaya kai kasala, sai wani shi ma ya kasala ya koyi da kai. To munafukai suna sa wa 'yansu su kasala, kama kana Abdullahi bin Ubay ibn Salul, wato kamar yadda Abdullahi bin Ubay bin Salul ya aikata, qabbaha Allahu, wato Allah ya munanta al'amarinsa. Ya fa'alu, yana aikata haka, ya ta'akkaru anil jihad, yana jinkirta ya ƙi fita jihadi, bal ma yana ziga muminai kar su bi manzan Allah, kamar yadda muka yi bayani a jiya a yaƙin Uhudu, da ya ziga mutane sai da ya ja tawaga 1/3 suka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda iya munafuncin shi, saboda yana da daɗin zance.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan munafiki Allah ya ce wa in yaqulu tasma' li qawlihim, ko ba haka ba?
Na'am.
To suna yi musu daƙin baki, ya ce manzan Allah ya ja su ne dan a halaka su, suka bi shi. To kaga wai bati'un nasu anil khuruj fihi, yana jinkirtar da mutane dangane da su ki fita yaki. Wa hadha alqawl Ibn Jarir, wannan magana kuma Imam Ibn Jarir ya kawo ta, Allah ya masa rahama. Wannan duka da ya uwa yana nuna mana wato sahabbai wato sun yi ƙoƙari wajen kare addinin Allah duk da ƙalubale da munafukai suke kawo musu. Shi yasa Allah wali hadha qala ta'ala, saboda haka ne Allah yake faɗa ikhbaran anil munafiqina, labari yan ya ba mu labari dangane da munafikai, annahu yaqulu, cewa Allah yana cewa idza ta'akhkhara anil jihad, idan suka yi jinkiri dangane da jihadi, fa ina asabatkum musibatun, wato idan suka ƙi zuwa su munafikai ba su je yaƙi ba, fa ina asabatkum musibatun, idan musiba ta same ku, ai qatlun, ko musiba ta kisa, qatlun kenan, wa shahadatun, ko kuma kuka samu shahada kenan, wa ghalaba al'adu, ko kuma kuka yi ci galaba akan makiyinku, kun gane ko? Sai su dinga cewa lamma Allah fi dhalika min hikmati, kun gane ko? Sai su dinga cewa qala qad an'ama Allahu alayya, ko qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahu shahida. Sai su dinga murna suna cewa ai alhamdulillah, mun ji daɗi, Allah ne mana ni'ima da ba mu samu mun bi muminai ba, an kashe mu wato ko an raunata mu ba. Mun gane ko? Wannan kuma kaga hasara suka yi, amma su suna jin daɗi suna cewa ba su halarci yaƙi tare da muminai ba. Saboda haka ne Allah ya ba mu labari a kansu. Walam yadri ma fatatu min al-ajri, amma shi munafiki da yake murna akan cewa ya godiya cewa Allah bai sa an ji masa rauni ko an kashe shi a gurin yaƙi ba ko ya yi shahada, ya ce bai sani ba saboda da jahilcinsa da rashin wato rabansa, bai san irin girman abin da ya kubce masa na lada ba, da ya yi haƙuri ya samu shahada ko ya samu ladan da ake samu idan an fita yaƙi ko ganimar da aka samu ta halal. Wato tunda in an samu ganima za a raba a bashi kuma ya samu halal. Wala in asabakum fadlun, sannan Allah ya hakaito ya ce idan abu Na falala ya same ku ku mu'minai. Kun gane ko? Fadlun min Allah, falala daga gurin Allah, ai nasrun shine nasara, wa zafrun da kuma cin galaba shine zafar. Kun gane ko? Wa ganimatun da kuma samun ganima. La yaqulanna, sai kaji suna cewa ka allam takun bainakum wa bainahum mawaddatun, ai ka annahu laysa min ahli dinikum. Sai ka ce su din ba an asalin addinin ku ba ne ba. Suna cewa ya laitani kuntu ma'ahu, da dai na kasance tare da su. Kaga kenan munafiki shi ma ya san ba tare yake da mu'minai ba, da kansa ya ce ya laitani kuntu ma'ahu. Kenan da kan shi kansa munafiki ya yarda ba musulmi ba ne ba, yana dai tare da musulmai ne dan ya kare ne ransa kada a yaƙe shi a kashe shi. Amma a zahiri tare da abin da ya sa malai ce ka annahu laysa min ahli dinikum, a zahiri yake magana. Kai ka ce su din ba wato 'yan asalin addininku na zahiri, amma a baɗini su kafirai ne, munafukai ne, ba sa tare da ku. Kun gane ko? Sai ya ce za su ce ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Kenan suna cewa dama dai a ce na kasance tare da waɗannan muminai in samu rabo rabo wanda yake mai girma. Suna yin kaito. Wannan duka Allah yana hakaito mana wato abin da ya shafi waɗannan wato munafukai. Allah ya mana tsari da munafunci, Allah ya ba mu ikon kankame imani da abin da yake gaskiya ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce falyuqatil ko?
Na'am.
Su munafukan nan da suke ta yin wato jinkiri don su ƙi zuwa yaƙi, suke laƙai-laƙai ko suke ƙin zuwa yaƙi saboda suna ganin hasara ne in suka fita za a kashe su ko za a ji musu rauni. Sai Allah ya ce to falyuqatil ko wato ku fita yaƙi. Kenan Allah subhanahu wata'ala a nan ya kawo siga wato da umarni, ko ba haka ba?
Na'am.
Falyuqatil, qala ta'ala falyuqatil fi sabilillah, ka ce da su ko kuma ku munafukai falyuqatil, ku yi yaƙi. Kun gane ko?
Na'am.
Su yi yaƙi, falyuqatil, su yi yaƙi dan me? Fi sabilillah, dan ɗaukaka kalma Allah. Kun gane ko? Dan wato kalma Allah ta samu ɗaukaka. Shi yasa ba wai ku yi yaƙi dan ku samu ganima ko dan ku samu duniya ba, dan kada su ce ai Allah kawai ya ce su fita yaƙi dan a samu duniya. A sai Allah ya ce falyuqatil fi sabilillah, su yi yaƙi dan Allah, dan ɗaukaka kalma addinin Allah, ai li'ila'i dinillahi, dan addinin Allah ya samu ɗaukaka, li'ila'i kalimatullah, domin kalmar Allah, kalmar la ilaha illallah ta samu ɗaukaka. To dan haka za ku yaƙi. Allah ya ce allazina yashtaruna, suwaye za su yi ake wa umarnin da za su karɓa dangane da za su yaƙi fi sabilillah? Sai Allah ya ce allazina yashtaruna, su ne waɗanda suke siye, ayyubi'una, suke siye mai alhayatud duniya, rayuwar duniya, bil akhirah, da lahira. Sun yadda su ba da duniyarsu gabaki ɗaya. Kaga mumina ake wa magana kenan.
الذين يشرون.
Ko allazina yashruna ne.
يشرون.
Na'am, allazina yashruna hayatad duniya, su ne waɗanda suke siyar, wato suke sai da duniyarsu bil akhirah, da lahira, sai su ba da duniyar don su karɓi mai lahira, ko ba haka ba?
الحياة. يشرون.
Allazina yashruna fil afwan, falyuqatil allazina yashruna hayatad dunya afwan bil akhirah.
الحياة الدنيا
Kenan munafikan ne dai kamar magana da muka faɗa. Kenan Allah yana umarta su cewa ku su yi yaƙi, allazina yashruna hayatad dunya, waɗanda suke siyan rayuwar duniya bil akhirah, da lahira.
Na'am.
Kenan suke ba da lahira su karɓi duniya. Su waye kenan? Munafikai. Wato munafikai Allah subhanahu wata'ala yake ja har yanzu yana nuna musu abin da yake wajibi a kansu duk da ba su yadda da shi ba. Kaga dan dai Allah ya yanke musu uzuri, Yake cewa to ku munafikai, falyuqatil, su yi yaƙi, kun gane ko? Su yi yaƙi dan ɗaukar karma Allah fi sabilillahi kenan. Allazina yashruna hayatar duniya, waɗanda suke siyan rayuwar duniya bil akira da lahira kenan, su ba da lahirarsu, su fifita duniyarsu akan lahirarsu. Allah ya ce to wa man yaqtul ko fi sabilillah, duk wanda yayi yaƙi, wa man yuqatil, afwan, wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda yayi yaƙi saboda Allah. Yanzu nan ana so a gaya wa muminai dan a ƙara musu ƙwazo, ana so a gaya wa kafirai munafikai dan ransu ya ɓaci, su samu su ƙara rauni, kun gane ko?
Na'am.
Su rasa daɗin duniya. Su kuma munafikai wato ransu ya ƙara ƙarfi, zuciyarsu ta ƙarfafa. Sai Allah ya ce wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya yaƙi dan Allah, kun gane ko? Fa yuqtal, sai aka kashe shi, ayi fa yuqtal yastashhid, sai aka kashe shi ya samu mai shahada. In mumini ne me ya samu?
Aljanna.
Shahada. In munafiki ne kuma dama shi kenan ya mutu kafirinsa.
Na'am.
Shi yasa ma ba zai yadda ya tafi ba. Mumini shi yake wato baya jin tsoron mutuwa, domin ya san daga ya mutu aljanna ce makomarsa. To sai Allah ya ce ku yi yaƙi sabida Allah. To duk wanda zai yaƙi sabida Allah, to fayuqtal, idan aka kashe shi, kun gane ko? Fayuqtal, idan aka kashe shi kenan yastashhid kenan, yayi shahada, aw yaghlib, ko kuma ya ci nasara, ya ci galaba, shine yaghfuru bi aduwihi, ya ci galaba akan maƙiyinsa. To Allah ya ce duk wanda ya samu ɗayan biyu ne, idan kai yaƙi dan Allah, kun gane ko? Fayuqtal, ko dai a kashe ka, aw me, aw yaglib, ko kuma ka ci nasara, duka babu hasara a ciki.
أو يغلب.
Cin nasara ka ci nasara, kisan da za a yi maka kayi shahada, kaga duka nasara ce. Sai Allah ya ce to fa sawfa nu'tihi ajran azima, duk wanda ya samu kansa a cikin wannan ɗayan biyu, yayi yaƙi dan Allah, in ma an kashe shi, in ma ya ci galaba akan makinsa, to ga sakamakonsa. Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi wato sakamako wanda yake mai girma.
أجرا عظيما.
Kaga sakamako mai girma in a duniya ne ya ci nasara, yana da ganima da yarda Allah, ko ba haka ba? Domin Allah ya umarce shi ta hanyar amsa wa Allah da ya ce wa qatilu, ko da Allah ya ce wa man yaqtul, ko ba haka ba? Wa man yuqatil, afwan, da Allah ya ce duk wanda ya yaƙi, kaga an faɗi cewa duk wanda ya yaƙi kenan, mai buƙatar ya yi yaƙi fi sabilillahi ya samu falala zai je ya yaƙi. To kaga idan ya yaƙi in an kashe shi, fa sawfa nu'tihi ajran azima, sai ya zamto aljanna ce. Idan kuma ya ci nasara, fa sawfa nu'tihi ajran azima, zai samu yarda Allah kuma zai samu ganimar da ake samu a nan gidan duniya. Kun gane ko? Kaga kenan duka dai fa sawfa yu'tihi ajran azima, ay sawaban jazilan, zai samu lada wanda yake gwaggwaba. Kenan dai duk wanda ya yaƙi dan Allah wato bai da hasara. Kun gane ko? In ma dai ya ci nasara ta hanyar ya ci galaba ya kashe makiyinsa, ya dawo da yarda Allah da samun ganima, in ma a kashe shi ya samu shahada, ya samu aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa saboda gwaɓin da ke cikin wato wanda ya mutu saboda Allah, hadisi ya nuna cewa su ne za su yi fatan dama su mutu, dama Allah ya ƙara raya su, su zo su ƙara yin yaƙi, a ƙara kashe su don Allah, saboda sun ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu na falala. Allah ya ce ai ya tsara duk wanda ya mutu baya dawo, sai dai ku roƙi abin da kuke so. Ya ce to Allah ka sanar da bayinka da ba su zo tare da mu ba, ka ce musu ga abin da ake samu na falala da gwaɓi idan an mutu a wajen yaƙi. Shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa man yaqtul mu'mina wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
عند ربهم يرزقون.
A wata aya wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun, cikin Bakara.
سبيل الله أمواتا ولكن لا تشعرون.
A can Ali Imran bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, suna nan a gurin ubangijinsu ana ciyar da su.
يرزقون.
Kayan aljanna tuni sun fara ci, ku kuna nan kuna tausayin su. To su suna can suna muku tausayin ku, kuna nan gidan wahala, gidan duniya. Su ka suna can sun fara more ma aljanna kafin su shige ta. To kaga duk wanda ya yaƙi dan Allah, wato bai yi hasara ba, in an kashe shi bai yi hasara ba, in ya ci nasara bai yi hasara ba, wato yana da wato ajaran azima. Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girma. Allah ya sa mu daga ciki.
Amin.
Allah ya ce wa malakum.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها، ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا، واجعل لنا من لدنك وليا، واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah.
Na'am.
Allah yana zargin munafukai har yanzu. Al-istifham al-inkari aw lit-tawbih.
Mm.
Kun gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa malakum, me ya same ku ne, me ke gare ku, la tuqatiluna fi sabilillah, ba kwa yin yaƙi domin Allah, ba kwa yin yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah. Wal mustadafina, kuma menene yake, me ya same ku ne ba kwa yin yaƙi domin ceto al mustadafina, domin tserar da waɗanda suke masu rauni, domin ceto waɗanda suke masu rauni.
Na'am.
Kenan kaga dalilin yin yaƙi yana da yawa. Ana yin yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, wanda an masa wa'azi, an yi ƙoƙarin a nuna masa ya zo ya bautata ma Allah da ya halicce shi, Allah da ya bashi lafiya, ya bashi wato ni'ima da sauransu, an mai wa'azi sai ya ƙi yadda ya imani, sannan kuma ya hana wasu su shigo musulunci. Kaga ana yin jihadi don shi. Hakanan kuma ana yin jihadi don a ceto waɗanda suke da rauni, kamar yadda ya faru wato waɗanda suka musulunta amma ba sa iya su bayyana kansu, wanda an baro su a Maka. Kun gane ko? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya tafi Madina, akwai waɗanda suka yi ta musulunta suka ɓuya, suna cikin an gano ka ai ta azabtar da kai. Kun gane ko? Ai ta matsa musu. To su ma za a yi jihadi don ai kun ga ba a haramta Fatuhu Maka ba sai bayan an yi Fatuhu Maka, ba a haramta a yaƙi wato kafiran Maka ba sai bayan Fatuhu Maka, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai da aka yi Fatuhu Maka aka haramta yaƙin kafiran Maka. Amma da ana shiryawa a tafi a gabza da mutanen Maka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yaƙin Uhud nan da muka ai su Abu Sufyan ne kafin ya musulunta, su ne suka shirya suka ce tunda sun ji zafin abin da ya faru a Uhud, ko ba afwan, a Badar, sun ji zafin abin da ya faru a Badar, an lallasa su, an wulaƙanta su, an ci nasara a kansu.
Badar. Badar, Badar. Na'am.
Allah ya taimaki muminai tare da ba su da yawa. Walaqad nasarakumullahu fi Badrin wa antum adilla.
Bi Badar. Bi.
Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Allah ya ce hakika ya taimake ku a Badar, ga ku ɗan kaɗan, ba ku da yawa, shine azilla. Kun gane ko? Wato ai qalilun, kuna ɗan kaɗan Allah ya taimake ku. Adadin musulmai ba su da yawa, amma kafirai sun ninninka wato musulmai. Amma Allah subhanahu wata'ala ya turo hadda mala'iku, aka yi yaƙin nan, aka ci nasara akan kafirai. To wannan abin ya ba su haushi. Su Abu Sufyan sai suka shirya suka ce to aje a yaƙi manzon Allah a Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara sahabbai da duk waɗanda suke tare da shi, ya shawara da su, ya ce to ga kafirai nan suna so su shigo su yaƙe mu, ya kuke gani mu tsaya a cikin Madina su zo, ko mu fita mu tare su kafin su shigo? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ra'ayin cewa a zauna a Madina.
Da wasu daga cikin sahabbai wanda ba munafukai ba su ma suna da ra'ayin, amma wasu daga cikin muminai suka ce a'a ya Rasulullah, kakka bari makiyinka ya zo inda kake, a fita a tare shi. To daga nan shi daman Abdullahi bin Ubay shugaban munafukai ba haka yake so ba, so yake annabi ya zauna a Madina a zo a gama da su.
Na'am.
Ya shirya da kafirai.
Na'am.
To Allah subhanahu wata'ala sai ya sa manzan Allah bai karɓi wannan ra'ayi ba, sai ya karɓi ra'ayin waɗanda suka ce a fita a tari munafukai. Kun gane ko? A Badar, a Uhud, a fita ka a bari su shigo. Kuna ganin dai kissa ayoyi 60 Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kissar wato Uhud a cikin Ali Imran, ko ba haka ba? Wa idh gadawta, tun daga wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, ko ba haka ba? Allah ya fara ba mu bayanin abin da ya faru a yaƙin Uhud har zuwa ayoyi 60 ko 59 kamar yadda malamai suka yi saɓani, ana ta bayanin Uhud. To kun ga dai gwagwarmayar da aka sha a Uhud bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga a nan kafirai ne suke so su zo su kawo mai hari. Kaga fitar shi dan ya me ya kare kansa. Kaga kenan ba yadda ake gaya wa mutane cewa musulunci yaƙin mutane yake, kashe mutane yake, a'a ba haka ba ne ba. Dalilai na yin jihadi na yaƙin musulunci yana da yawa. Kun ga ko yanzu mun samu guda nawa? Mun samu kusan guda uku. Ana yin yaƙi don a tsaida tauhidi, a tsaida kalmar Allah. Ana yin yaƙi don a isar da saƙon Allah, waɗanda suka ƙi bari wato wasu su gane musulunci, a kutsa su a yi yaƙi, a ce sai an yi wa'azi don mutane su gane addinin Allah. Sannan ana yin yaƙi don a ceto mustadafina, kamar yadda nan Allah ya ce wal mustadafina minar rijali wan nisa. Me ya same ku da ba za ku yi yaƙi ba don ku ceto, kun gane ko? Ku tsamo waɗanda suke masu rauni daga cikin mazaje da mataye, wal wildan da yara ƙanana. Ku yi jihadi don ku ɗebo, ku tserato da waɗannan. Ku yi jihadi don ku me ceto waɗannan daga halin bauta da halin rauni da halin matsi da suke ciki. Kaga hali na nawa kenan ake yin jihadi. Sannan akwai jihadi difa'un nafs, difa'un an nafs. Miki ya taho zai halaka ka, sai ka sashi, zaka zauna ka kalle shi? A sai ka tashi ka kare kanka. Wannan shi ma nau'i ne na jihadi, shine irin nau'in jihadi da Shehu Usman dan Fodiyo suka yi. Kuma na Uhud ma yayi kama da wannan, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shirya yaki ba, labari ya ji cewa za a zo a halaka su, suka fita don su kare kansu a Badar.
Na'am.
Kun ga dai fafatawar da ya faru a cikin a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud nake so in ce.
Na'am. Na'am.
Kun gane ko? Har sai da ya kai aka karya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙori. Wato yaƙi ne wanda yake an sha wahala a cikinsa, amma Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka sahabbai da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara ɗaga darajarsu a idan wato mushrikai, ya ɗaukaka su, ya yi musu baiwa sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to menene yake kaga nan zargi ne, shi yasa ce istifhamu litawbih. Istifham an kawo shi ne dan a zargi munafukai. Me ya same ku waɗanda kenan suke kin zuwa yaƙi? Amma su muminai kaga tunda sun yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, sai dai a ƙara mai motsa su, a ƙara mai zaburar da su, ku tashi ku yi jihadi, ku motsa ku yi jihadi don ku ɗaukaka kalmar Allah, don ku ɗaukaka addinin Allah. Bayan wannan wal mustada'afina, domin kuma ku ceto masu rauni, domin ku tsamo waɗanda suke daga rauni a minar rijal, na daga mazaje, wan nisa da mataye, wal wildan da yara ƙanana. Kun gane ko? Waɗanda kafirai suka tsare, kun gane ko? Suka hana su ma su fito su yi hijira. Kun gane ko? Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda yake cewa wato kuntu ana wa ummi minhu, ni da mahaifiyata mun kasance daga cikin almustada'afina.
Na'am.
Lokacin sayyidina Abdullahi bin Abbas bai samu yayi hijira a farko ba, yana cikin waɗanda suke wani masu rauni wanda ba su samu sun bi manzon Allah a farko ba, suna wato Maka an tsare su, kafirai sun hana su fita. Ya ce yana ciki, shi ne ya ce kuntu ana wa ummi minhu, Ni da mahaifiyata mun kasance daga cikin masu raunin nan da Allah ya ce minar rijali wan nisa'i wal wildan. Mun gane ko? Wannan asar kuma ya tabbata. Allazina yaqulun, Imam Ibn Kathir ya kawo shi kuma ya kawo hadisi wanda yake ya yi ishara da hadisin al-Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa yadda. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 4587. Mun gane ko? Da hadisi mai lamba 4587 kenan, da 87 da 88 duka Imam Bukhari ya kawo hadisin da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wannan aya ya ce haddani da wato mahaifiyata muna cikin waɗanda suka kasance wato mustadafina minar rijali wan nisa'i wal wildan. Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina yaqulun, yana so ya fassara maka dai almustadafina.
Na'am.
Mun gane ko? Me yasa suka zama masu rauni? Ga da abin da yake ƙara nuna suna da rauni. Kun gane ko? Allazina yaqulun, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqarya, ka fitar da mu daga wannan gari, wato garin Makka ake nufi. Mun gane ko? Suna roƙon Allah suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fitar da mu min hadhihi alqarya, daga wannan gari, ai suna nufin Makka. Mun gane ko? Me yasa suke roƙon Allah ya fitar da su daga wannan gari na Makka? Memin me? Zalimi ahluha, wannan garin mutanen cikin garin azzalimai ne, masu zalunci ne. Kenan yana suna nufin mushrikan da ke ciki suna zalunta su, sun sa musu takunkumi, sun sa musu waɗansu har ɗaure su an yi, wasu hammari an sa musu. A gani ko? Suna roƙon Allah, Allah ya fitar da su daga wannan gari wanda ya kasance mutanen cikinsa zalimi ahluha, ko mutanen cikin wannan gari azzalimai ne. Suna cewa waje lana min ladunka, ya Allah ka sanya mana daga gurinka. Mun gane ko? Waliyan, wato wani macibincin lamari, wani wanda zai taimake mu. Ya Allah ka turo mana wani gwarzo, mun gane ko, da zai ka samu ya ba mu wato gudunmuwa da za mu tsirata daga waɗannan wato alkafirai azzalumai. Mun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira.
Nasira.
Kuma ya Allah ka ba mu wanda zai taimake mu, wato ka kawo mana wanda zai ba mu taimako ta yadda zai shigo ya yaƙi waɗannan kafirai, mu samu mu ma mu fita tare da wato waɗannan muminai da ko wannan wanda za ka ba mu taimako da shi, ko kuma a ci nasara a buɗe garin kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sanya aka buɗe Maka ta zamto darul Islam. Kun gane ko? Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hijrata ba'da al-fath, babu wata hijira bayan buɗe Maka.
Na'am.
Tunda aka buɗe Maka har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu dama ya shiga cikin Ka'aba ya dinga cewa ja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ko gaskiya ta zo, barna ta kunyata. Manzo Allah ya ɗauki takobi ya dinga sare gumakan da ke cikin Ka'aba. Gunki nawa ne a cikin Ka'aba kafin gabani?
300.
Guda 360, adadin kwanakin shekara. Annabi yana kallo tsawon shekara kusan 20 da wani abu, amma lokacin cire waɗannan gumaka daga cikin Ka'aba bai yi ba, sai da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ƙarfi, ya bashi wato ya bashi taimako da muminan nan, sahabban nan masu imani wanda suka ce duk inda za a shiga za su shiga. Allah ya ƙarfafe shi da su. Sannan aka zo aka yi Fathu Makka, aka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wato karamcinsa da hikimarsa ta dawa ya lissafa wasu gurare da ya ce duk wanda ya shige su ya gudu daga cikin kafirai to wato kada a kashe shi, kada a bi shi. Kun gane ko? A ƙyale shi. Ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba don neman tsira kada a taɓa shi. Duk wanda ya shiga gidan wato wannan a sufi a abin nan Abu Sufyan shi ma ya tsira. Abu Sufyan yana daga cikin karamcin da ya sa zo ya imani. Ah, kenan ni ma an kimanta ni, an darasta ni, sai zo ya karɓi musulunci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kimanta mai kima.
Lokacin sarki ne na wato mutanen Makka. Kun gane ko? Amma mu'amalar da annabi ya ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma ya tsira, wanda ya shiga Ka'aba ya tsira.
Allah.
Yaga an daidaita shi da ɗaki mai alfarma, wato yadda aka ba wa ɗaki mai alfarma kima, shi ma aka ba shi kima. Bai san hikima ce ta da'awa ba, ba gashi ba sakamakon haka kuma ya zo ya karɓi musulunci, kuma musuluncinsa ya yi kyawu har ya zama sirikin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? To ka gani wannan duka hikima kenan ta da'awa. Dole ne mu karanta hikimomi na da'awa na zamantakewa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta da a filin yaƙi annabi yana da tausayi, hatta da a filin yaƙi, filin gumurzu, annabi sallallahu alaihi wasallama baya kau da kai da abin da yake daidai.
Sallallahu.
Ku duba ayoyin da suka dinga sauka akan yaƙin Uhud. Ana cikin bayani akan gumurzu sai ka ji an ce to ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ka gani duk dai ana so mai mutum kada ya kauce wa nizam. Kada yanzu nan wani daga ya ji matsi sai ya ce ai ana cikin bala'i. Kun gane ko? Sai ya ta saban Allah. Shi wai gane yake saban, wai bala'in da Allah ya dora mai shi zai halatta mai ya saba ma Allah. Kun gane ko?
Na'am.
Maimakon tsanani idan ka shige shi me ya kamata ka yi? Ka ƙara ƙanƙame Allah, ka ƙara komawa zuwa ga Allah. Shi yasa malamai suke cewa mushrikan da sun fi mushrikan yanzu, wato su na da idan suka haɗa bala'i shirkai ne sai su bar shirka, sai su koma su kaɗaita Allah da bauta. Mun gane ko? Sun san cewa babu wanda zai ɗauke musu matsala sai wa? Sai Allah nan shi shi kaɗai, sai su koma kaɗaita Allah.
Sai Allah.
Amma mushrikan yanzu idan suka faɗa cikin bala'i, sai maimakon su koma ga Allah sai su ƙara yin shirka. Kaga maimakon su tsamo kansu sai su ƙara dilmiya. Kaga ɗamsul basirati ya same su. Wato akwai toshewar basira da ƙara nisantar Allah subhanahu wata'ala cikin wannan. To haka kai ma mumini a duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka, maimakon ka wato matsa ko kuma ka ƙara nisantar Allah, a'a, kusantar Allah za ka ƙara yi. Kun gane ko? Ka ƙara kusantar Allah ta hanyar ne tsayi da farillai da nafulfili, domin bawa yana samun kusancin Allah da soyayya Allah lokacin da yake kula da farallai da kuma mai nafulfili, sai ya zamto Allah ya so shi, Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya tausaya masa, Allah ya kawo masa mafita. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai Allah ya azurta shi ta inda baya tsammani. Kenan abin da ake so da mumini shine duk lokacin da ya shiga matsala ba ya nisanci Allah ba, ya ƙara kusanta Allah, ya tuna wasu al'amura da yake na saƙo ya bari, ba wai ya ƙara dulmiya ya ƙara shiga cikin saƙo ba. Wannan shine alamun mutum ya cika mumini. Shi yasa a nan Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya da muka karanta wata wa malakum ya kawo asar, wato kamar yadda muka kawo, mun kawo asar guda ɗaya na Abdullahi ɗan Abbas, ya ce wallahi wannan aya ta yi magana ne akan ni da mahaifiyata muna cikin waɗanda Allah ya ce wal mustadafina minar rijali wan nisa'i wal wildan. Kun gane ko? Sannan wannan zai nuna mana cewa waɗanda suke da rauni, kamar yadda mun san hijira tana nan har ƙiyamu sa'a ko? To amma ba a hijira daga inda yake ƙasan musulmai ce a ce za a tafi wani waje, kamar yadda aka samu kwanaki can shekaru da suka gabata, wasu suka ce kawai za su yi hijira, suna cikin musulmai ba, garin musulmai, sai suka ce za su yi hijira su bar wai su tafi wani darul islam. To nan darul kufur ce, wa ya hana ka kai addini a nan? Da Allah akwai inda aka lima an taba hana kiran sallah a masallacin? Ana bayyana addini, duk abin da kuke so na addini ba a bari kuna yi. To inda guri ba a hana ka ka bayyana addinin ka ba, babu hijira a nan. Inda ake hijira shine inda aka hana ka ka bayyana addinin ka. Domin me ma'anar hijira a laramma? Alhijratu hiya intiqal min baladi shirki ila baladi islam.
Ila baladi.
Hijira shine ciratuwa daga garin shirka zuwa garin musulunci. Nan garin an hana mu mu bayyana addinin mu. A'a, ba a bari muna yin sallah a fili sai a ɓoye.
Ba a bari mu yi kiran sallah, to nan wajibi ne ka tashi daga nan inda kake sai ka tafi inda za a bakka ka yi sallah a bayyane, ka yi sallah a fili. Akan wannan matsala ce malamai suka ce bai halatta mutum ya tashi ya balaguro ya tafi Turai inda ba a iya a bayyana a yi sallah. Suka ce duk inda suka keɓance, suka ce sai dai wata larura ta al'umma ko wata rashin lafiya da babu magani a ƙasashen musulmai sai ƙasashen arna. Amma suka ce bai halatta ka tafi ƙasashen tura ka zauna inda sai ka ɓuya za ka yi sallah. Kun gane ko? Saboda ba a yadda musulunci bai yadda da ƙasƙanci ba. Kenan nan ba za a barka kai addinin ka ba, to tashi ka tafi. To yau da sunan neman arziki, da sunan neman kuɗi sai a tafi Turai, sai ka ga mutum ya dame ka da waya yana bugo maka, malam wallahi inda nake haɗa salloli nake sai na haɗa biyar, akwai kyamara da aka sa tana duba, waye sa ka, to waye kai ka? Ka tashi ka tafi inda ba sai an sa ma kyamara ba, ana bibiyar ka kana sallah, ka tafi inda zaka bautata ma Allah. To wannan ku koma akwai littafi na tauhidi wanda yake sharhu tashil menene tahdhib.
Tahdhib, na'am.
Wannan littafin yayi bayani akan cewa a ƙarƙashin yawa tashil aqida, in gobe an Allah ya kamu ina iya in zo da littafin, yayi bayani cikakke dangane da cewa bai halatta mutum ya tafi ƙasashen turawa don matsala ta duniya ya je ya zauna inda ba a barin shi yayi addini sai ya ɓuya, ko kuma ba a bayyana musulunci, ba za a wani garin wata ƙasar ko masallaci ba a yadda a gina ba.
Sharh tashil al-aqida.
To kun ga wannan bai halatta ba. Su yasa duk inda za kuma a bakka ga kai addinin ka, to nan kuma bai halatta nan kuma ka ce za ka yi hijira ba. Kaga musulunci yana da adalci, musulunci yana da adalci. Sannan Imam Ibn Kathir yake cewa haddathna Sulaiman bin Harb haddathna Hammad bin Zaid an Ayub an Abi al-Mulaika an Ibn Abbas tala illa al-mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Abdullahi dan Abbas ya karanta illa al-mustada'afin, sai dai waɗanda suke masu rauni ko aka raunata su, min ar-rijali na daga mazaje, wan nisa da mataye, wal wildan da yara ƙanana. Mun gani ai waɗannan dukkan su la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara, ko ba haka ba?
Na'am.
Ibn Abbas ya ce kuntu ana wa ummi mimman azara Allah ko azzara Allah, kun gane ko? Ko mu kawo shi ba shadda, mimman azara Allah ta'ala ko azza wa jal. Mu da mahaifiyata, ni da mahaifiyata muna daga cikin waɗannan wanda Allah ya keɓance, ya ce wato sai dai waɗanda suke masu rauni daga cikin mazaje da mataye da kuma yara ƙanana. To wannan aya tana nuna mana cewa wato wajibi ne ga muminai su tashi su yi jihadi, su yi yaƙi don su ceto, su ɗaukaka addinin Allah, ko kuma su tsamo waɗansu ‘yan uwansu waɗanda aka tsare, waɗanda suke masu rauni. Shi yasa saboda haka ne Allah ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah ko wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Zamu zo kanta goben Allah ya kai mu, ba mu da lokaci isasshe, idan muka ci gaba ayoyin ba za su ƙare ba, wato lokaci zai gintse mana. Za mu tsaya a nan, gobe idan muka zo sai mu haɗa ayar baya da ta wacce za mu karanta domin tafsirin ya tafi wato a daidai. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.